Matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da falalarsa da darajarsa sanannen abu ne a wajen dukkan mala'iku da mutane da aljanu da dabbobi da tsirrai. Littattafan tarihi sun hakaito mana irin kariyar da Allah subhanahu wataala ya ba wa manzon Allah lokacin da wasu maƙiya suka kai masa farmaki, ko dai da jikinsu ko da harshensu. Halakakke Abu Lahab yana daga cikin mafi tsananin nuna ƙiyayya da adawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da kasancewarsa baffa ne na manzon Allah, domin dan uwan baban manzon Allah ne. Bayan ƙiyayyar da Abu Lahab yake nuna manzon Allah, matarsa ma tana nuna masa haka, wasu daga cikin 'ya'yansu ma suna nuna ƙiyayya. Amma ƙiyayyar Abu Lahab ga manzon Allah sananniya ce. Ita kuwa matar Abu Lahab da ake cewa Ummu Jamil ta taɓa zuwa wata rana bayan Allah ya saukar da wannan sura ta tabbata da Abi Lahabin wa tab, ta tafi tana neman manzon Allah dan ta ci mutunci, ta faɗi kalamai na ɓatanci ga Annabi. Aka ta je neman Annabi ta same shi ba, aka ce yana can a Ka'aba a haramin Makka tare da Abubakar As-Siddiq. Yayin da ta taho kamar wuta tana angiza ta, manzon Allah yake ga su na Abubakar, ga ta nan matar Abu Lahab ta taho, ta taho da niyyar ta ci mutunci na, amma ka kwantar da hankalinka, ba za ta gani ba. Yayin da ta iso wajen, ta duba dama da hagu bata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai na Abubakar a wajen. Sai take cewa da shi, na zo ne dan in yi waƙar zamba ga abokinka saboda na ji abin da yake karanta a kaina da ni da mijina da zuriyarmu. Duk da ban same shi ba, ga baitukan zambanan da na tsara zan masa, ka isan masa. Sai take roro waɗannan baituka da ta tsara, take cewa muzammaman asaina wa amrahu abaina wa dinahu qalaina. Wato take cewa wai muzammam, madadin ta ce Muhammad abin yabo sha yabo, sai take cewa muzammam wai abin zargi. Muzammaman asaina, abin zargi, mun saba maka. Wa amrahu qalaina, al'amarinsa ba ma so, wa dinahu abaina, addininsa kuma mun ki. Duka dai ta faɗi da waɗannan baituka, daga baya ta juya fu ta tafi. Haka wannan mata ta yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai bata ikon ta gan shi ba, domin da ta taho da tsakoyi da niyyar ta jefi manzon Allah da su. Allah kuma ya ɗauke ganinta da kansa sallallahu alaihi wasallam. Amma daga cikin 'ya'yan Abu Lahab akwai wani mai suna Utaiba, domin 'ya'yan nasu akwai Utba, akwai Utaiba, akwai Mu'attab, sai wata mace mai suna Urwa. Dukansu sun musulunta banda ƙwaya ɗaya, shine Utaiba, shine shedanin cikin su. Domin kuwa ya nuna tsananin ƙiyayya ga manzon Allah kamar da iyayensa suke ainihin nunawa. Wata rana ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kaki ya tofa a fuskar Annabi. Kakin ya kauce bai samu fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah ya fusata, ya masa muguwar addu'a, ya ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik. Ya Allah ka sallada, ka ɗora wani kare daga cikin karnukanka akan sa, ma'ana wani kare ka sa ya zama ajalinsa. To kare kuwa jinsi jinsi ne. Bayan wannan kare da muke da shi akwai su zakuna, duk suna cikin karnuka a wajen Larabawa. A ƙarshe Utaiba sun yi wata tafiya tare da Qurayshawa kasuwanci ko ƙasar Sham ko Yaman ko dai wani guri a bisa al'adar Larabawa na tafiya wasu ƙasashen kasuwanci. Suna cikin tafiya an yada zango cikin dare, sai wani zaki ya saɗaɗo ya zo inda Utaiba yake. Yana ganin sa sai fara ihu. Yana ihu mutane suka tashi suka kori wannan zaki. Sai yake cewa Muhammad dama ya roƙa min kare ya zama ajalina. Ga zaki ya zo zai kashe ni. Da gaske ke kuma in ban ci sa'a ba sai hakan ta faru da ni. Aka kwantar mai da hankali ya ci gaba da bacci. Can cikin dare sai wannan zaki ya ƙara saɗaɗowa ya zo ya rumbabe shi. Mutane sun so su kori zaki amma ba su yi nasara ba. Yana ihu yana cewa dama ban gaya muku ba, alam ukhbirkum annahu sadiq, ban gaya muku cewa Muhammad da gaske yake ba. Qatalani wa huwa bi Makka wa ana bi Sham. Annabi ya kashe ni daga Makka ni ina Sham. Bai yana cikin wannan ihu zakin nan ya cire kansa ya gaba ya tafi abinsa. Haka Allah Ubangiji yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya duk lokacin da wasu masu farmaki suka kawo wa Nabi sallallahu alaihi wasallam farmaki. Sheikh Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo hafizahullah ya ba da labarin wani kare wanda ya kashe wani maƙiyin manzon Allah, wani kafiri wanda yake batanci ga manzon Allah. Wani kare ɗaurarren kare ne ya tsinke ya faɗa wannan mutumin, wanda kafin haka ta faru sai da waɗannan ƴan uwan wannan mutum suka gaya masa ya kiyaye bakinsa domin waɗannan lafazan da yake ne suka fasatar da wannan karen. Ƙarshe dai sai da wannan kare ya halakar da wannan mutum.
Wallahi ko da mu ko ba mu ko dabbobi ne suke rayuwa a bayan ƙasa, inda za ta mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi sai sun kare. Dabbobi waɗanda ba su da hankali, waɗanda ba takalibi a kansu, a ce su ne suke rayuwa a bayan ƙasa, a samu wani ya taɓa mutuncin Annabi, wallahi Allah ba zai ƙyale ba sai an ɗau fansa ko ta hanyar waɗannan dabbobi ne. Ai an mun ga misali Al-Hafiz Ibn Hajar cikin littafinsa Ad-Durarul Kamina ya ba da labarin yadda wani kare ya kashe wani mutum saboda yana zagin Annabi. Karen yana ɗaure, a ɗaure yake. Wannan mutumin ya fara faɗan baƙaƙen maganganu kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai karen ya fara ihu, ya fara fizge-fizge. Duk.
Duk waɗanda suke gurin ba musulmai ba ne, suka ce masa wannan maganganun da yake ba shi yasa wannan karen yake wannan abu, ka daina. Sai ya ce a'a, ba haka ba ne, sai ya ci gaba. Suka ce sai karen ya tsinko daga inda yake ya farwa wannan mutumin ya kashe shi. Idan kare mafi kaskanci cikin dabbobi da Allah ya halitta zai yi kishin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ga dan adam.
Marigayi Sheikh Awwal Albani, Allah ya masa rahama, ya yi jinjina ta musamman ga al'ummar jihar Sokoto game da irin wannan namijin ƙoƙari da suke na kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah yarda da ku Sakwata mutanen Shehu, dama ko kun gaji jihadi, radiyallahu ankum.
Allahu akbar, Allah ji kan Sheikhul Albani, Allah ji kan mazan fama, kamar ka ce yana raye, kamar ka ce a jiya jiya yayi wannan maganar. Allah ji kan malam ya gafarta masa, kasa aljanna ita ce makomarsa. Babu shakka an yi asarar tafiyar Sheikh Awwal Albani Abu Abdurrahman alaihi rahmatullah. Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, ɗaya daga cikin zaratan malamai, ya kalubalanci mutanen duniya daga mahukuntan Najeriya da mahukuntan ƙasashen Turai da dukkan wasu masarauta na gargajiya da suke ƙirƙirarin wasu sun yi Allah wadai da wannan kisa da aka yi wa wannan mata. Ya kalubalance su akan cewa me yasa ba su yi Allah wadai game da kisan da ake wa al'ummar musulmai a jihar Sokoto, Katsina, a Zamfara da sauran guraren da ake kashe mutane ba irin su Kaduna. An kashe mazaje da dama, an mayar da mata zaurawa, an mayar da yara marayu, an yi wa mata fyaɗe. Duka waɗannan abubuwan da suka faru ba a ji waɗannan mutane sun fito suna Allah wadai ba. Sai wata mace ƙwaya ɗaya arniya wacce take ta'adda ce, mai tada zaune tsaye, dan an kashe ta za a fito a ce an yi Allah wadai. Shin wannan ba rashin kunya ba ne?
Gabaki ɗaya mu sani babu wanda ya kai girma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba mu taɓa amincewa ko ba mu taɓa yarda da wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan tunda yana zagi Annabi, kun ga abin da ya faru. Mutane sun tsoma baki ana ta maganganu. Magana ta bi duniya ko ina, duk inda ka buɗe ta midiya abin da ake tattaunawa kenan. Shin wannan matar ita kaɗai aka kashe cikin garinmu ko kuma cikin garuruwanmu? Ku kalli mutanen da ake kashewa a cikin Sokoto ɗin ma. In ka je gabacin Sokoto, wuraren Gwaranyo, wuraren Isa da Sabon Birni da sauransu, ga ƙauyuka na ana korewa, ana wulaƙantar da su, ana kame mutane, ana karɓar kuɗi, amma ka ji tsit, babu BBC, babu CNN, babu wani wuri, kowa ya kama baki an shiru. Tunda dai rayuka awaki ne ake taɓa na musulmi Allah, su hukuncin dabbobi gare su. Amma tunda wannan arniya ce kuma ta zagi Annabi, kuma ga hujja tabbatacciya tana yawo ko ina mutane suna ji, kaji an fito ana ta Allah wadai, ana ta mi, kuma ana ta yaɗawa, har ma ana jiyo labarin ana ƙarya wai ta ce wai Jesus shi ke ba su sa'a su ci jarabawa menene da makamantansu. Ga magana yadda take, ta ambaci Annabi sai da ta kuzuzzuɓa kalmar zagi mafi muni, sannan ta afka ta ga Annabi. Sannan har wani ya buɗe baki ya ce na da wata kalma wadda zai faɗi. To mu in an taɓa Annabi idon mu rufewa yake yi. Ba mu da wanda muke so kamar Annabi. Mun saba ganin ana kashe mutane cikin siyasa, mun saba ganin ana kashe mutane cikin al'amura na duniya daban-daban. Zanga-zanga 'yan SARS an kashe mutane, menene an kashe mutane, amma ka ji shu. Amma tun da Annabi ne aka zaga, wanda ba su san daraja te ba, ba su san kima te ba, ka ji an taso a ɗauki mataki, a yi ɗauki menene. To a fara ɗaukan mataki ga masu kashin mutane gabashin Sokoto, masu kashin mutane Zamfara, masu kashin mutane Kaduna, Katsina, Niger, Kebbi State. Ga su Bello Turji nan suna yawo, lafiya lau suna yawo, jinin mutum nawa suka zubar, wani mataki aka ɗauka? Sannan mutanen kudancin Najeriya sun taso rashin imani ne, rashin menene, musulunci addinin menene, addinin menene, addinin, suna ta kuwace kuwace kan musulunci. To kada ma ku tsaya ku saurare su. Mutanen da ke kisan ɗan adam kan ya saci burodi na ₦200 za a samai Taya a zuba fetur a kunna mai wuta, mutum dubu nawa suka kashe a haka. Me aka yi? Ka gani ga CNN, ka gani ga BBC? Su waɗancan da suke kashewa ba mutane ba ne, ba iyayensu suka haife su ba. Akwai wani bidiyo kwanakin baya da ya yawo, sun ɗebe kan Fulani mutanenmu sun aje, sun hasa wuta, ga wani suna ɗarme da shi, shi ma kashe shi za su yi. Suna faɗin su ke yi, me aka yi?
Waɗannan baituka da kuke saurara kalmomi ne na wasu daga cikin sojojin Ukraine yayin da suke yaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a masallacin Idi a ranar Idi na ƙaramar sallah na wannan shekarar.
Al Jazeera ita ce ta saki wannan rahoton.
A wani karatu da Malam Albanin Gombe yake gabatarwa, wata Kirista ta zo sanye da hijabi ta bayyana cewa tana so ta shiga addinin Musulunci, inda malam ɗin ya lakana mata kalmar shahada ta zamo daga cikin 'yan uwa musulmai.
Sanda zuwa. Alhamdulillah. Daga ina kike? Na? Tumfure. To, kin zo kina so ki shiga addinin Musulunci? To, masha Allah. To, dama wani ne ya tilasta ki yake ta miki barazana sai kin musulunta, ko kuma ke ce kike so ki musulunta da kanki? Ke kawai kika yi niyyar cewa za ki musulunta. Kina son musulunci, kin jima kina so ki musulunta. To, masha Allah, Allah ya yarda ku yanzu insha Allah. Zan faɗi wasu kalmomi, zan fassara miki ma'anarsu. Ma'anar waɗannan kalmomi su ne shiga addinin Musulunci. In kin yadda kin amince da su, to za ki zama musulma. Kin shirya an faɗa miki? Ki ce ashhadu, ashhadu Allah ilaha, Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan Rasulullah.
Allahu akbar, musulunci kenan. Sara da sassaƙa baya hana gamje taho. Babu wani addini da ake ciwa sabula kuma yake ci gaba irin addinin Musulunci. Ahir ɗinku maƙiya.
Zan Allah kenan. Waye kai waye kamanka, waye kai asali ya naka, waye san daraja ya naka, cin da Allah ya yabe ka, wanda dai ya ƙi ka ma yi gaba.
Waye ya kai waye kamar ka, Annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye san asali ya naka, Annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye san matsayi ya naka, waye san matuƙar rabanka, Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka mai gaba. Ɗan Amina mijin Khadija, Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rabbana ya ɗaukaka ka, Annabi Muhammadu. Rabbi ya daraja gare ka.
Allahu akbar, Allah ka saka wa malamanmu da dubin alkhairi. Ya Allah ka ƙara mana san manzon Allah da kishin manzon Allah. Ya Allah ka taimaki addininka, ka wulaƙanta maƙiya addininka. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.